شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة، ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تاويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Wannan aya ita ce aya ta 6 cikin suratu Ali Imrana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce huwallazi, Allah Tabaraka wa ta'ala shine wannan da yusawwirukum fil arhami, yake halittanku, yake kera ku cikin mahaifan iyayenku, kaifa ya sha'u, ta yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama. La ilaha illa huwa, haƙiƙa babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Al'azizu shine mabuwayi, alhakimu mai hikima cikin halittansa. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce kaifa ya sha'u, shi yake halittan ku yanda ya so. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala sai yayi mu baƙaƙe, yayi wasu farare, yayi wasu jajaye, haka ya so. Kuma duk yanda zaka yi yanzu ka ce kana so ka ga fatar ka ta koma balarabe, ba za ta koma ba. Duk yanda ɗan Indiya yake so ya ga ya koma baƙin fata, ba zai iya komawa ba, saboda haka Allah ya ga dama. Yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u, yanda ya ga dama. Yayi aran ma yanzu dogo ni, yayi ni gajere, ba yanda za a yi in ce ni yanzu zan kamo tsayinsa, ba zai yiwu ba. Yadda Allah ya yi ni ɗin nan haka zan tsaya, kaifa yasha'u, haka Allah ya ga dama. Yayi wannan mace, yayi wannan namiji, haka Allah yayi wannan kuma mata maza, kaifa yasha'u, yanda ya so Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda shi Allah haka yake, fa'alun lima yurid, yana aikata abin da ya so ne. Sai sa a ƙarshen ayan sai ya ce la ilaha illa huwa, babu wani Ubangiji da ya cancanta a bauta mai sai wanda yake yin abu yanda ya so. Domin me? Shine huwal azizu, mabuwayi, gagara badau, alhakimu. Kuma duk yadda ka ga yayi halittar mun nan tare da bambancin rayuwa da komai, akwai hikima. Da Allah ya yi ka a Afirka akwai hikima, da Allah ya yi bature a can America ko a Europe akwai hikima, da ya yi wani fari akwai hikima, da ya yi wani ja akwai hikima. Haka za ga Allah ya wani baki da kila Allah ya yi shi fari sol, sai kaga shi kenan shine mai yaudaran wannan, ya yaudari waccan, ya yaudari waccan, yana gida. Sai Allah ya yi shi baki wulk misali, sai ya zauna, sai kaga baya wannan yaudaran. Wani kuma ya fari, sai kaga Allah ya yi shi ko bai dai da hikimar Allah. To wannan kalma ta yusawwirukum fil arhami, wannan kalma tana ɗauke da ma'anoni. At-taswir tana iya zuwa da ma'anan abu ka ba da sifarsa, ka suranta shi, ka ba da sifan abu. Kamar in ce sawwartu lakal amra, na suranta maka wani al'amari. Sai ka ce misali muna taho wannan, sai muka ga wani abu ya faru a jikin runabout ɗin Wunti, sai kake tambaya na me ya faru, sai in ce maka kaza da kaza da kaza shi ya faru.
Wannan abin da na gaya maka me ma'anansa? Sura, na suranta maka al'amarin. Haka ne. Akwai kuma at-taswir, ma'anan ɗaukan hoto. Yanzu kyamarorin nan da suke ɗaukan mu, abin da suke yi sunansa taswir, suna capturing, sai sa ake kiran hoto da asura. Akwai kuma at-taswir yana iya zuwa da ma'anan at-takhliq, halittawa. Wancan at-taswir din kamar misali na suranta al'amari, zaka ji Shehu Ibrahim yana cewa falau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi na tamattau. Da mutane za su suranta ni, ba yana nufin da za su ɗauke ni hoto ba, ba yana nufin da za su halicce ni ba, a'a, da za su kalli rayuwata, ya nake saye, ya nake sayarwa, ya nake zama da matana, ya nake zama da makwabtana, ya nake kiyaye haƙoƙin Allah, ya nake bin Annabi Muhammadu. Ba sun suran falau sawwaruni, in sun suranta ni a haka, lam yaro, ba za su ga kowa ba, siwa shaksi mahabubin bihi na tamatta'u. Za su ga yanda nake rayuwa, ina kwatanta rayuwan Annabi, haka Annabi Muhammad yake, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yusawwiru a nan yana nufin halitta. Allah tabaraka wa ta'ala yana nufin halitta. Al-Imam al-Qurtubi ƙarƙashin wannan ayan ya ce wa hadhihi al-aya ta'zimun lillahi, wannan ayat tana gwada girmama Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa fi dimniha, ayat ta ƙunshi ar-raddu ala nasara, tana raddi wa kiristoci na Najran ce wanda suke yi Annabi Isa Allah ne. Sai Allah ya ce a wa anna Isa minal musawwirina, shi kansa Annabi Isa halittansa aka yi, ba shi halicci kansa ba. Wa zalika mimma la yunkiruhu aqilun. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan duk mai hankali ba zai musanta ba. Annabi Isa su gane cewa shi ma yana cikin musawwaruna ne wanda Allah ya halicce su. Sai sa ya ce huwa allazi yusawwirukum fil arhami, yanda Allah ya kera ka a cikin mahaifa haka ya kera Annabi Isa, yanda ya kera shi haka ya kera ka. Wa yake wannan aikin? Ba Annabi Isa ba ne, Allah ne tabaraka wa ta'ala. Sai sa a nan dan Qur'ani, alqur'anu yufassiru ba'dahu ba'dan, sashin Qur'ani yana fassara sashi. Idan ka tashi ka tafi kaman Suratu Shura, zaka ga Allah ya fito maka da ma'anan at-taswir din, ma'anan halitta. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce lillahi mulku samawati wal ard, dukkan mulki na sama da na ƙasa na Allah ne. Ya khuluqu ma yasha'u, Allah yana halittan abin da ya so. Kaga ya khuluqu ma yasha'u yana fassara maka yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u, ma'ana ya khuluqu ma yasha'u, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci abin da ya so. Ya habu liman yasha'u inasa, in Allah ya tashi halitta zai ba wa wani 'ya'ya, in ya ga dama sai ya bashi 'ya'ya mata. Wa ya habu liman yasha'u zukura, wani kuma Allah in ya ga dama sai ya keɓe shi sai ya bashi 'ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa, ko Allah ya baka maza da mata duka a haɗe. Wa yaj'alu man yasha'u aqim, mulkin sa kuma ya ga dama ya ce kuma kai na ajiye ka, kai ba za ka aihu ba, ke ba za ki aihu ba. Allah ya ga daman haka tabaraka wa ta'ala. Wani ya bashi maza, wani ya bashi mata, wani ya bashi maza da mata, wani a bashi yan biyu, wani kuma a bashi haka ya zo ya tafi har rayuwa ta ƙare yana ta nema. Haka mulki ya ga dama, buwa ya kudura ta motsa, ba zai aihu ba. Amma wannan ba yana gwada cewa idan baka aihuwa, ka'ida na kaunu ya gwada baka aihuwa, ba shi ke gwada ba za ka bi Allah ba, ba za ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Akwai wani bawan Allah, babban wato Balarabe ne, amma yana zaune a ƙasar London, yana zaune a ƙasar Ingila. To sai ya zamana ya kusan shekara kusan 60 bai taɓa aihuwa ba. Ya roƙa, ya roƙa. To shi aikinsa a wani babban asibiti yake yi a London, asibiti ne na duniya, amma aikinsa shi ba likita ba ne. Idan Larabawa ko waɗanda ba sa jin wani, idan sun zo ba sa jin wani yare, shi yana jin yarensu, aikinsa tarjama, sai su dinga faɗa masa, shi kuma yana gaya wa likitoci me suke so. Aikinsa kenan. Wata rana sai ya ce to ni ina da wannan cuta na rashin aihuwa, me zai hana ni ma in je asibiti? Akwai babban likita na duniya wanda ya san yadda ake magance cutar rashin aihuwa, in je duba ni. Ya je suka duba shi, suka yi masa tasa sai aka gama komai. Bayan an gama test gaba ɗaya, sai likita ya fito da result, ya ce to ga result dai, abin da ya nuna mana ba za ka aihu ba, saboda kai baka ɗauke da ƙwayoyin halitta ma a jikinka kwata-kwata. Kaga waje jaluman ya sha waƙim kenan. Da haka shi kuma nabara ta imani, imani sai ya kama zuciyarsa, sai ya ce lasta man yuqarrir, kai likita ba kai zaka tabbatar da zan aihu ko ba zan aihu ba. Yana kuka ya fita, sai ya je yanki tiket sai umara. Ya je ya ziyarci manzo Allah, ya zo ya yi aikin hajji, ya zo ya zauna, ya yi aikin umara afwan, ya zo ya zauna yana ta kuka, yana ta kuka a jikin ɗakin Ka'aba, ya sunkuyar da kai yana kuka, yana kuka.
Can ya ɗago bayan ya gama hawayensa ya ce, Allah uridu waladan, Allah abin da nake so ka bani ɗa, tunda kai Allah ba tabaraka wa ta'ala baka da ɗa. Lam yakul lahu lam qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai da ɗa. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi amsa mai roƙonsa, bayan sun dawo wata 3 kawai matarsa sai ta ce tana ba ta da lafiya, tana so ta je asibiti. Ana zuwa aka gwada kawai sai aka ga tana da ciki. Bayan ta aihu sai da ya zama na matan nan yana asibitin yana aiki, sai da ya zama na ta yi shekara 2 tana aihuwa. Ɗa na farko ya sa masa suna Abdullahi, ɗa na biyu ya sa masa suna Abdurrahman. Bayan ya gama wata rana sai ya kama su har yaran sun ɗan fara tasawa haka, sai ya ja su wajen likita. Likitan da ya ce masa ba zai aihun nan ba, sai ya nuna masa ya ce, ka san waɗannan wa? Ya ce yara ne. Ya ce to ba kai ka ce min ba zan aihu ba? Ya ce eh, ni haka ka'idan aiki na ya gwada min ba za ka aihu ba. Sai ya ce to kaga aikin Allah, wannan sunansa Abdullahi, wannan sunansa Abdurrahman, ‘'ya'yana ne Allah ya bani. Yana gaya masa sai ya ce to, likita ya shiru, shikenan sai ya tafi. Bayan ya tafi likitan daga lokacin duk wanda ya zo gurinsa a asibiti in result ya nuna ba zai aihu ba sai ya ce a ka'idan mu na likitanci ba za ka aihu ba, amma akwai wani wanda yake da wani abun ban mamaki, ka je ka same shi mai mana tarjama. To wani bawan Allah sai ya zama shi ya kawo ɗansa asibitin, amma ɗansa yana ɗan shekara 6, kansa ta kama yara. Da kansa ta kama shi ya rasa yadda zai yi, sai ya zo likitoci suka ce mai wallahi ɗanka bayan wata 6 zai mutu. Ya fito da shi da mahaifiyar yaron suna kuka. Sai wannan mutumin sai ya gansu ya ce yaya me ya same ku? Daga Dubai suke, yan uwansa ne Larabawa. Me ya same ku? Suka ce wallahi dan mu an ce bayan wata 6 zai mutu. Ya ce ba likita ne mai kashewa mai rayawa ba, ku tafi umara, saboda ai shi yayi ya gani. Daga gurin daga London ba su tsaya ko ina ba sai umara. Suna zuwa umara suka je suka yi umaransu, suka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, suka koma ƙasansu Dubai. Bayan sun koma wata 6 cur kawai sai shi dama sun karɓi nambansa sai suka kira shi. Ka gane mu? Yace ban gane ku ba. Wanda muka zo da yaro a London muka haɗu aka ce bayan wata 6. Yace na gane ku. Suka ce wallahi gashi mun dawo bayan wata 6 muna zuwa asibiti aka gwada aka ce babu kansa. Suka ce ka zo in kana so ka zo, alamun masu kuɗi ne, ka zo za mu baka bila katuwa a Dubai, ka bar zaman can ka zo ka zauna ana. So wannan duka kissan ibara ce. Shi kissa irin wannan sukan zamanto izina ne ka gane Allah Tabaraka wa ta'ala. So da yawa zaka ga mata yanzu ko meye mace ta kasa samun aihuwa, ita ce gurin wancan ta je a bata kulumboto, a haɗa wannan a ɗaura wannan, a ce ki jefa a cikin kabari, ki jefa a cikin kaza, ko ki shaka, duk wannan damuwa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ya fi kusa da ke sama da wannan jijiyar wuyanki. Ki kwantar da hankalinki, ki nutsu, ki roƙi Allah, ki samu kuma bayin Allah nagari wanda kika tabbatar da salahansu su taya ki roƙon Allah, ba laifi ba ne. Da haka yan uwa kar mu yi wasa da al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala. To mu'alli shahid dai a wannan ayan ma'anan at-taswir a nan yana zuwa da ma'anan at-takhliq. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin suratul mu'minuna ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min din. Haƙiƙa mun halicci dan adam daga yumbu, tabo kenan, daga nan aka halicce shi. Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ya ce sai muka mai da dan adam ya zamanto ɗigon maniyi fi qararin makin, a cikin wani guri tabbatacce, mahaifa kenan. Summa khalaqna nutfata alaqatan, sannan muka halicci wannan maniyin ya zamanto gudan jini. Fa khalaqnal alaqata mudghatan, muka halicci wannan wato gudan jinin ya zamanto gudan tsoka. Fa khalaqnal mudghata izaman, muka halicci wannan tsokan muka lulluɓe shi da kasusuwa, muka sa mai kasusuwa. Fa khalaqna mudghatan tsoka ko fa khalaqnal mudghata izaman, muka halicci tsokan ya zama kashi. Fa kasaunal izama lahama, sannan wannan kasusuwan muka lulluɓe su da nama. Summa ansha'nahu khalqan akhar, sannan sai muka samar da dan adam ya zama cikakken mutum. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ma'ana kaga nan dauri na halittar mutum Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya maka. Hadisi ya tabbata daga Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun rawaito wannan hadisin, yake cewa haddasana Rasulullah, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zantar da mu, wa huwa sadiqul masduq, shine annabi mai gaskiya abin gaskatawa.
Sallallahu alaihi
Manzo Allah yace inna ahadakum, lallai ɗayanku, yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, ana hada halittar mutum a cikin mahaifiya, a cikin cikin mahaifiyansa, mahaifan mahaifiyansa kwana 40 yana maniyi.
Thumma yakunu alaqatan, sai zamanto gudan jini, mithlu zalika, kwatankwacin kwana 40. Summa yakunu mudghatan mithlu zalika, ya zamanto tsoka kwana 40. Summa yursalu ilaihi malaku, sai a turo masa mala'ika, fayanfakhu fihi ruha, mala'ika sai busa wa wannan dan a cikin mahaifiyarsa rai. Wa Umaru, sai a umarci mala'ikan nan bi arba'i kalimatin, ya rubuta kalmomi guda huɗu. Na ɗaya, bi katabi rizqihi, ya rubuta arzikinsa, cewa wannan yana cikin mahaifiyansa, arzikinsa da zai samu kaza kaza ne, wannan arzikin ba zai gushe ba. Sai sa duk neman arziki ka daina wahalar da kanka. Kai ko baka san adireshin arzikinka ba, shi arzikinka ya san adireshin ka, zai zo ya same ka. Ba za ka mutu ba sai ka ci duk abin da Allah ya rubuta za ka ci. Sai sa zaka gana ta gudu wajen neman arziki, wajen neman sai na yi kaza, wallahi wahalarwa ne. Wallahi in kana kwance, in kana kwance, wa billahi allazi sai ka ci. Al-Imam Shafi'i da Al-Imam Malik wata rana suna zaune. Al-Imam Malik sai ya ce Shafi'i, sai dan tattaunawa, ba za a ce musu ba, ya kaure tsakaninsu. Sai Imam Malik ya ce, ni fa yanda ka gani nan, duk arziki ina zaune Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo mu, ba sai na nema ba. Imam Shafi'i ya ce, a Imam, ka'ida sai ka je ka nema, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, ka je ka nema. Imam Malik ya ce a, ya ce ai arziki na Allah ne kuma zai wadata mu, ni tawakkali na riƙe. To Imam Malik yaƙinin da yake kai ya fi na Imam Shafi'i. Da haka Imam Shafi'i da ya fita sai ga wani mai dabino, yana ganin mai dabino sai ya ce, kai mai dabino kawo. Da ya saya ya ci, sai ya ce, ka wannan dabinon zai kyau da Malik, Malik zai ji daɗin sa. An gane? Da haka amma ya aka yi Imam Malik, Imam Shafi'i ya samu dabinon? Kaya ne yayi wa mai dabinon yawa. Sai Imam Shafi'i ya ce, bari in ɗauka maka. Da ya ɗauka masa, shi kuma sai ya bashi tukuicin dabino. Da haka sai ya ce, yanzu na samu hujja da zan kafa wa Malik, arzikin dabinon nan ban same shi ba sai da na yi dako. Yana zuwa ya samu Imam Malik sai ya ce, Imam Malik ci. Imam Malik sai ya ɗauka ya ci. Ya ce, kaga wannan dabinon? In ji Imam Shafi'i. Imam Malik ya ce eh. Ya ce, wani mai dabino ne na ɗauka masa kaya sai ya bani. Kaga wannan yana gwada maka arziki sai an nema, dole sai ka tashi ka nema. Imam Malik sai ya dariya, sai ce, ni kuma gashi ina zaune ka kawo min naci. To haka abin yake. An gane? To shine bi katabi rizqihi, kar ku dinga wahala, arziki a nema. An gane? Ana son riko da sababi, saboda riko da sababi a mazauninka na musulmi yana da kyau. Wa yas'alunaka an zil qarnain qul sa'atlu alaikum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Allah ya ce ka bi sababi, dole ne. Misali kana son zaka ci abinci, kana jin yunwa, to ka ci abinci. Kar ka yi ta cewa Allah ina so in koshi, Allah ina so in koshi, yunwa za ta kashe ka. Ka ci abinci, an gane? Kana son kuɗi ka fita ka nema, amma kul ɗinka kuma ka yadda cewa neman ka shi zai baka ba Allah ba, ka faɗa a wadin shirka. To da haka a daina garaje wajen neman arziki, musamman wallahi ko ta wani halin kaka sai na yi kuɗi, babu. Ka ba a hankali, kana zaune wallahi tallahi in baka fita kana bacci arzikinka zai zo ya same ka. To mala'ika Allah ya ce wannan bi katabi rizqi, a rubuta arzikin mutum, wa ajalihi, a rubuta ajalinsa. Idan mutuwa ta zo maka sakan ɗaya ba za ka ƙara ba. Wa amalihi, a rubuta aikinsa. Wa shaqiyyun am sa'idun, a rubuta dan aljanna ne shi ko dan wuta. Allah ya sa ma yan aljanna. Fa wallazi la ilaha ghairu, manzo Allah ya ce na rantsi da ubangijin da babu wani Ubangiji sai shi, inna ahadakum, za a iya samun ɗayan ku, ka ƴan uwa ku ji nan gurin akwai tsoro. Inna ahadakum, za a iya samun ɗayan ku, la ya'malu bi amali ahli aljannati, zai yi aiki irin na yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'u, sai ya zama na tsakaninsa da aljanna bai wuce zira'i ɗaya ba. Kun san zira'i shine nan fa, nan kamun hannunka, kana gani ga aljanna, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa yasbiqu alaihi alkitab, kawai sai littafi ya canza, abin da mala'ikan nan ya rubuta ya riga ya rubuta mutum dan wuta ne. Fa ya'malu bi amali ahlin nari, sai ya aiki irin aikin yan wuta, kuma sai kaga ya shiga wuta. Allah ya kiyaye mu. Zaka ga mutum aikin alkhairi sai yasa duka rayuwa ka dinga kyautatawa bayan Allah zato. Al'umuru bil khawatim, ana kallon al'amura da ƙarshe. Daga cikin abin da sufaye bayan Allah suke faɗa, suka ce zaka iya samun mutum in ka gan shi saboda kyakkyawan zato, ka ga mutum ya zo gemunsa yana ɗigan giya, kar ka ce wane giya ka je ka kwankwado. Suka ce a laura aitu ahadan min ikhwani walhiyatuhu taqturu kamran la qultu inna ma sukibat alayhi. In na ga dan uwana musulmi gemunsa yana ɗigan giya, zan ce ba sha yayi ba, watsa masa akai, saboda kyakkyawan zato. Walau ra'aitu ahadan, da zan ga wani mutum ɗaya sa'ida fawqal jabal, ya hau kan dutse yana cewa ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi girma, ba zan ce yana cewa kansa Allah ba, zan ce inna ma yatlu ayatan, aya yake karantawa, saboda akwai aya irin haka.
Husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah. Manzo Allah ya ce za a iya samun ɗayan ku kuma ya amalu bi amali ahlin nari, yana aiki irin na yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, tsakaninsa da wuta bai shige zira'i ɗaya ba, fa yasbiqu alaihi kitab, littafi sai ya canza, fa ya amalu bi amali ahli aljanna, sai ya aiki irin na yan aljanna kuma ya shiga aljanna. Allah ka samu haka, albarka annabi. Sannan ya zo cikin Sahihu Muslim hadisin Sauban, wani ba Yahudi ya zo ya samu manzan Allah, wai yana so ya kura manzan Allah, sai ya ce wa manzan Allah: "Ji'itu as'aluka an shay'in la ya'lamuhu ahadun min al-ardi illa nabiyyun aw rajulun aw rajulani." Ya ce wa manzan Allah: "Na zo zan tambaye ka akan wani abu, wannan abin da zan tambaye ka ba wanda ya san wannan abin imma annabi, sai kuma a samu wani mutum ɗaya ko biyu su suka san wannan." Dogon hadisi. Sai annabi yake ce masa: "To me ka zo zaka tambaye ni?" Sai ya ce wa manzo Allah: "Jitu as'aluka anil waladi, na zo ina tambayan ka game da ɗa, ya ake samun ɗa?" Manzo Allah sai ya ba da kaifiyan yanda ake samun ɗa namiji da kaifiyan yanda ake samun mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alimun bi sirril gaibi kenan, likitan likitoci. Faqala, sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: "Ma'ur rajuli abyad, maniyin ɗa namiji dai fari sol haka yake, in dai ɗa namiji ya fidda maniyi zaka ga maniyin sa fari ne. Wa ma'ul bar'ati, amma maniyin ya mace kuma asfar, zaka gan shi fatsi fatsi ne." Manzo Allah ya ce: "To fa idza jtama'a, idan maniyin ɗa namiji da maniyin ya mace suka haɗu, fa ala maniyur rajuli maniyal mar'ati, sai ya zama na maniyin namiji ya hau kan maniyin mace, zakaran, to da in Allah yadda za a samu ɗa namiji." Annabi ya ce: "Wa iza ala maniyul mar'ati maniyar rajuli, in kuma maniyin ya mace ce ya hau kan maniyin ɗa namiji," manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "unsa, za a samu ya mace bi iznillahi, da izinin Allah." To wannan shine hikiman da duk za ku ga Allah tabaraka ta'ala yana faɗa: "Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yashau." Allah ne yake suranta ku a cikin mahaifa yanda ya so, yayi wannan namiji, yayi wannan mace, yayi wannan yan biyu, yayi wannan dogo, yayi wannan gajere, yayi wannan fari, yayi wannan baki. Tabaraka ta'ala. Huwa allazi anzala alaykal kitab.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce huwallazi, shine ubangijin nan da anzala alaikal kitaba, ya rasulullahi, shi Allah shine wanda ya saukar maka da wannan littafi na Alqur'ani mai girma. Yahudu da suka zo su tunanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba annabin Allah ba ne, sai Allah yake ƙaryata su domin ya rarrashi manzan Allah, ya tabbatar da wa manzan Allah gaskiyan abin da yake kai da muminan da suka yi imani da annabi. Ya ce shi ubangijin nan wanda yake wannan halittan, wannan ya zamanto badali kenan na huwa allazi yusawwirukum fil arham. Huwa allazi sai zamanto badali a nan, shine ya saukar maka da wannan littafi. Minhu, daga cikin Alqur'anin nan, ayatun, akwai ayoyi, muhukamatun, waɗanda suke muhukaman ayoyi wanda ma'anansu yake a fili. Yahudu sun sani gashi ayoyin a fili, in sun karanta za su ga yayi daidai da wani yanki na cikin Attaura da suke yake hannunsu. Wa ukaru, wasu ayoyin kuma mutashabihatin, a cikin Alkur'ani wasu ayoyin suna da rikitarwa. Ma'ana Yahudu da suka karanta, wato Nasara afwan, da suka karanta Alkur'ani sun ga wasu ayoyin fa a fili cewan Annabi Isa ba Allah ba ne, Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Annabi Isa bawan Allah ne. Wasu ayoyin kuma da suka zo sai suka rikitar da su, mutashabiyat, sai suka ce ai to ai Alqur'anin kuma akwai ayoyin da suke gwada in mutum ya hankalce su zai gane Annabi Isa Allah ne. To su ne mutashabihat. Fa ammal ladina fi qulubihim zayghun, Amma waɗanda zuciyarsu akwai tsatsa, wanda suke ba su yadda da Allah ba, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, su waɗannan kiristocin sai su dinga bin ayoyin da suka rikitar da su daga cikin Alqur'ani, ibtigha alfitinati, saboda neman fitina, wabtigha tawili, da neman su yi tawilin sa, wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah, babu wanda ya san tawilin wannan ayan sai Allah. Warasikhuna fil ilmi, bayan Allah sai kuma waɗanda suka nitsa a cikin ilimi, su ne suka san ma tawilin waɗannan ayoyi, suka san mutashabihat na waɗannan ayoyi. Yaquluna, zaka ji suna cewa amanna, mun yi imani, bihi, da dukkan waɗannan ayoyi muhkamai da mutashabihai din, kullum min inda rabbina, da muhkaman da mutashabihan duka daga Allah suke. Amma wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba wanda zai faɗaka zai hankalta sai waɗanda suke masu hankali. To a wannan ayan, al-Imam Ibn Ashur cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir yana wani magana, yana cewa tawajjaha al-kalamu huna ila izalati shubhatihim. Wannan ayar ta ƙunshi bayani wanda take ƙoƙarin gusar da shubha na Nasara fi za'amihim, cikin cewan suna rayawa i'tirafa nususil Qur'ani bi ilahiyyatil Masih, cewan wai Alqur'ani ma ya yadda Annabi Isa dan Allah ne. Izu sifa fihi bi annahu ruhul lahi, saboda ce Alqur'ani ya sifanta Annabi Isa an ce ruhul lahi. To ya za a ce ruhul lahi, ruhin Allah, in bai zamanto Allah ba ko bai zama dan Allah ba? Wa annahu yuhyil mauti, a cikin Alqur'ani ay Alqur'ani ya faɗa Annabi Isa yana raya matattu. Wa annahu kalimatullahi, Qur'ani ya faɗa Annabi Isa kalman Allah ne. Suka ce duk wannan abin yana gwada Annabi Isa Allah ne, dan Allah ne. Wa gairu zalika, da wani abu makamancin wannan. Fanudiya, sai aka kira, fanudiya alaihim, sai aka yi musu tsawa, bi anna ma ta'allaqu bihi ta'alluqu ishtibahin wa su'u tawil, cewan abin da suka riƙe na wannan shubhan shubha ne kawai na wofi. Babu shakka Qur'ani ya kira Annabi Isa ruhul lahi, ya kira Annabi Isa kalimatul lahi, Alqur'ani ya faɗi Annabi Isa yana raya matacce. Dan haka zaka samu misali cikin Suratul Nisa'i, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa: ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, ya ku ahlal kitabi, kar ku yi shige gona da iri, fi dinikum, a cikin addininku. Ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, la taghlu fi dinikum, kar ku shige gona da iri a cikin addininku. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kar ku gaya wa Allah wani zancen da ba gaskiya ba, ku dinga jingina wa Allah da. Innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi, Annabi Isa Almasihu Isa ibn Maryama dan Maryama, rasulullahi, annabin Allah ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Wa kalimatuhu, kuma kalman Allah ne, kalman Allah ne, alqaha ila Maryama, wanda ya jefa wa Sayyidatuna Maryam alaiha salam. Wa ruhun minhu, sannan Annabi Isa ruhi ne daga Allah. Fa aminu billahi, to ku yi imani da Allah, wa rusulihi, ku yi imani da manzannin Allah. Wala taqulu salasa, kar ku dinga cewa Ubangiji uku ne, Allah da Allah me yake da suna, Allah da, Allah uba, ko Allah ruhi. Allah ya ce kar ku faɗa haka. In tahu khairan lakum, ku hannu daga faɗin haka, shi yafi muku alkhairi. Innamallahu ilahun wahid, lallai Ubangiji tabaraka wa ta'ala Ubangiji ne ƙwaya ɗaya, wahdahu, ilahun wahid, subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, ay yakuna lahu waladun, Allah ya fi ƙarfin a ce yana da ɗa. Lahu ma fis samawati, duk abin da suke sammai bayinsa ne, wa ma fil ardi, da abin da yake ƙasa duka bayin Allah ne, wa kafa billahi wakila. To kun ga a nan a cikin wannan ayat ta cikin Suratul Nisa'i, za ku ga Alqur'ani ya faɗa wa Annabi Isa cewan Annabi Isa kalimatuhu, kalman Allah ne. Sannan ruhun minhu, wannan ayat ta faɗa cewa Annabi Isa ruhi ne daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. To wannan dalilin shubhan Nasara suka riƙe, suka ce to tunda Qur'ani ya ce Annabi Isa kalman Allah ne, to ai Annabi Isa dan Allah ne kenan. Sannan idan ka duba cikin Suratu Ali Imran din, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa, yana cewa: wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Annabi Isa babban manzo ne zuwa ga Banu Isra'ila. Anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, lallai na zo muku da aya daga Ubangijinku. Anni, ga ayan, akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati ad-dayri fa anfukhu fihi fa yakuna ta'iran bi iznillah. Annabi Isa zai iya damkan ƙasa haka, in ya damki ƙasa kawai ya hura ta haka, kawai sai kaga ta zama tsuntsu, sai ya halicci tsuntsu, sai ya ce zama tsuntsu da izinin Allah. Sai Kiristoci suka ce waye mai halitta? Kai yanzu an tambaye ka waye mai halitta, Ba Allah ba? Sai suka ce a to ashe Annabi Isa shi ma ya zama Allah. A'udhu billahi, a'udhu billahi ta'ala zalika uluwan kabira. Amma shi Annabi Isa ai ya ce in na halitta da izinin waye ce? Bi iznillahi, da izinin Allah. Sai suka riƙe wannan shuba, sai suka ce sannan kuma Qur'ani ya faɗa da yake cewa wato wa ubriul akmaha wal abrasa wa uhyil mauti bi iznillah, ina warkar da al akmaha makahu. Annabi Isa in ya ga baka gani kawai in ya shafi idan ka haka sai ka dawo gani. Wal abrasa kuturu, in Annabi Isa ya maka addu'a sai ka warke. Sannan babban abu ma ya ce wa uhyil mauti, ina raya matacci. Mutum zai mutu, Annabi Isa fa an ɗauka mutu, kana cikin kabarinka kawai sai zo ya ce kai tashi da izinin Allah, an fasa mutuwan, kuma sai ka tashi. Saboda girman mu'jizar da Allah ya ba Annabi Isa. Sannan ya ce wa unabbiukum bima ta'kuluna, mu'jizarsa ta kai in ya kalli cikin ka zai iya cewa yau da taliya kai suhur, da shinkafa da tuwo da shayi, gashi nan yana kallo. Wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, abin da ka ɓoye a gidanka ma kana ɓoye sai ce a store ɗinka ka ajiye shinkafa, ka ajiye dawa, ka ajiye gero, duka zai iya baka wannan. Wa ma tadakhiruna fi buyutikum, sai ce inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin, wannan babban aya ce. To waɗannan shubuhohi da suka samu suka riƙe, to shine suke cewa Annabi Isa Allah. To shine Allah yake musu raddi cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Annabi Isa bawan Allah ne. So ita wannan ayar malamai sun tattauna akan ta. Huwa allazi anzala alaikal kitab, huwa allazi anzala alaikal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Me ake nufi da ayatun muhkamatun? In an ce ayatun muhkamatun, an samu riwaya daga Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce annal muhkama ma la takhtalifu fihi shara'i'u. In an ce ayoyi muhkamai, shine ayoyin da ana gaya maka zaka ji hankalinka ya kama, shari'a bai saba a cikin su ba, kaman ayoyin da suke magana akan tauhidi. In an ce qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, kana bukatan ka ce ka sai an mun sharhi ya kai Allah ya zama ɗaya? Baka buƙata, wannan muhkaman ayoyi ne. Sannan zaka samu kaman ayoyin da suka ƙunshi wato abin da ya shafi bayan tauhidi, kaman haramta abin da ya shafi badala da haramta dukkan abin da ya shafi waɗansu abubuwa na banza. Kai a ɗaga yaran nana. To waɗannan za ku samu duka ayoyi ne waɗannan waɗanda suke muhukamai. Sai na Abdullahi bin Abbasin ya ce akwai aya ta cikin Suratul An'ami wanda ta ayoyi uku ne na ƙarshe ƙarshen Suratul An'ami sun ƙunshi haƙiƙanin abin da ake nufi da muhukamat, ayoyi muhukamai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a, ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Na farko, Allah tushriku bihi shay'a, ba a hada Allah da kowa wajen bauta, ba a yi wa Allah shirka. Kun ji ɗaya, wannan a fili yake. Wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. Sannan na gaba, wala taqtulu auladakum min imlaqin, kar ku kashe ƴaƴanku don kuna tsoron talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, da ku da ƴaƴanku duk mu za mu arzurta ku. Wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci abin da yake alfasha, ma zahara min hawa ma badana, abin da ya bayyana da wanda ya buya. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kar ku yadda ku kashe rai sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a kashe, illa bil haqq. Zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun, abin da Allah yake muku wasici da shi kenan domin ku hankalta. Wala taqrabu malal yatim, kar ku kusanci dukiyar maraya, illa billati hiya ahsan, sai da abin da yake na kyautatawa, hatta ya buluga shidda, har sai ya mallaki hankalin kansa. Wa auful kaila, ku cika alkaila, ku dinga cika alkaila mudu, wal mizana da au, bil qist, da yin adalci. La nukallifu nafsan illa wus'aha, ba wata rai da za mu dora mata abin da ba za ta iya ba sai abin da za ta iya. Wa idza qultum fa'dilu, idan za ku faɗi, wa idza qultum, idan za ku faɗi magana, fa'dilu, ku dinga adalci. Walau kana za qurba, ko da wannan wato ko da akan makusantanku ne. Wa bi adillahi awfu, ku cika alƙawarin Allah. Zalikum wasakum bihi la'allakum tazakkarun, abin da Ubangiji yake muku wasiya kenan da shi domin ku kiyaye. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wannan shine hanya na Allah madaidaiciya, ku bi wannan hanyar. Wala tattabi'us subula, kar ku bi hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, ballantana waɗannan hanyoyi su rarraba ku daga asalin hanyar Ubangiji. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. To kun ga wannan ayan ta Suratul An'am, inji Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce ita ce ta ƙunshi abin da ya shafi muhkamatu, ayoyi muhkamai, ayoyi muhkamai. A kun cire kawai ku bar shi baya yi, ku bar shi a fili, ba sai kun sa speaker ba, zai ɗauka. Wannan su ne ayoyi muhkamai.
To sannan daga cikin ayoyi muhukamai wanda ma'anansu yana fili, kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah yake cewa laisa kamislihi shay'un. Kana buƙatan wani abu ya ƙara bayyana maka? Komai a fili yake. Ko yanda Allah yake cewa la yusalu amma yaf'al, ko yanda Allah yake cewa yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra, ko yanda Allah yake cewa wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son fasadi. Waɗannan abubuwa ne waɗanda gaba ɗayansu a fili suke, baka buƙatan a yi maka wani bayani a kansu. To duk aya da Alƙur'ani zaka karanta ta a yi maka bayanin ta, ka ganta ƙarara ga ma'ananta ya fito, sunan waɗannan ayoyin Alƙur'ani ayoyi muhukamai. Idan kuma an ce ayoyi mutashabihai, yanda wannan ayat take faɗa, yake cewa wa ukharu mutashabihat, akwai ayoyi mutashabihai a cikin ayan. Ayoyi mutashabihai su kuma su ne wanda in an faɗa ba lallai kwakwalwanka ya iya riskan me ake nufi kai tsaye ba. Su kuma ba su da yawa a cikin Alkur'ani, yan kaɗan ne. Sai yasa misali zaka ga malamai kamar yadda Tahir Ibn Ashur ya kawo abubuwa sun fi guda 10. Zaka iya ɗaukan kamar ayatu sifat, ayoyi na sifofi na Allah. A wannan ayoyin zaka ga suna da ma'anoni, wancan malamin ya ce kaza, wannan malamin ya ce kaza, wannan malamin ya ce kaza. Ana kiransu ayoyi mutashabihai. Misali faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake faɗa, yake cewa fa innaka bi ayunina, yake gaya wa Annabi Nuhu, ko yake cewa fa innaka bi ayunina, kana kan idanmu. Idan yanzu na zo misali, ku kaddara, walillahi almasalul ala, mutum ne ya zo shigewa nan, sai ka kalli wani kanin ka, sai ya ce ka je kana kan idona. Dala da kace kana kan idona ɗin nan, kana nufin yana kan idon ka a nan a zaune ne, ko kuma kana nufin kana kallon sa?
Ana kallon sa.
Kaga kana kallon sa. To kaga da Allah ya ce wa innaka bi ayunina, wasu malamai sai suka ce a to Allah yana da ido kenan. Wasu malamai suka ce a mu yi tawilin ta, ma'ana yana kan kulawan Allah. Ko faɗin Allah was sama'a banaina ha bi aidin, Allah ya ce mun gina sama da ƙudurarmu da ikonmu. Wasu kuma sai suka ce a Allah ya gina ta bi aidin, da hannaye, sai suka ce Allah yana da hannu. Wasu kamar irin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram kullu man alaiha fan, duk abin da yake doron ƙasa zai shige. Wa yabqa wajhu rabbika, zatin Allah shi zai tabbata. Wasu kuma sai suka fassara cewa wa yabqa wajhu rabbika, fiskan Allah zai tabbata. Kaga sai suka ce Allah yana da fiska. Ko irin arrahmanu alal arshi stawa, Allah ya yi istiwa'i akan al'arshi. Wasu sai suka ce ai al'arshin nan tunda kujera ne, ma'ana Allah yana zaune akan al'arshi. Kaga in ka faɗa ka kace Allah yana zaune, ka mai da Allah jiki. Saboda al'arshi halittan Allah ne. Kafin Allah ya halicci al'arshi da a tsaye yake ko a zaune? Kaga dole aka tambayi kanka wannan magana. In kuma kace a da yayi yanzu shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wannan al'arshin yanzu ya zauna, ka zaman to bai hude yawa ma masana min lugubin, ma'ana Allah ya gaji kenan ya zauna. Sai yasa zaka ga to malamai da suka tashi a irin wannan ayoyin sai suka rabu gida uku. Akwai malamai da ake ce musu mufawwida. In an ce mufawwida, su ne wanda in Allah ya faɗi ayoyin sifofinsa irin wannan sai su ce Allahu a'lamu bi muradihi, qira'atuha tafsiruha. Abin da suke faɗa kenan, sai su ce Allah shi kaɗai ne ya san me yake nufi da waɗannan ayoyin, qira'atuha tafsiruha. Malamai na biyu ana kiransu mu'awwila, masu yin tawili. Fa innaka bi ayunina, sai su ce ba za su ce ido ba, sai su ce kana kan kulawar mu. Was sama abanaina ha bi aidin, ba za su ce hannu ba, sai su ce kuwa. Arrahmanu alal arshi stawa, istiwa'i sai su fassara shi da galaba, ba za su ce Allah ya zauna ba. Wannan ana kiran su mu'awwila. Wannan biyun da mazaban mufawwida da mazaban mu'awwila duk mazaba ne na Ahlus sunna wal jama'a. Mazhaban mushabbiha, masu jikita Allah, su kuma mujassima, masu mai da Allah jiki, su ne su kuma suke mai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zamanto jiki, ta yadda suke kallon duk wannan ayoyin. In sun ce fa innaka bi ayunina, sai su ce Allah yana da ido. In sun ce wasu sama ba ne na bi aidin, sai su ce Allah yana da hannu. In sun ce wa yabqa wajhu rabbika, sai su ce Allah yana da fiska. Idan ka hada ga hannu, ga fiska, ga haƙori, ga dariya, ka samu me? Mutum. Ba haka ba ne? To ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Dan haka malamai sai suka tafi sai suka ce fa ammal ladina fi, Allah sai ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, amma kaga waɗanda zuciyansu akwai tsatsa, fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati wa ibtigha tawili, sai suna bin ma tashabaha minhu, ayoyin da suke rikitarwa ɗin nan, ibtiga alfitnati saboda fitina, wa ibtigha tawili saboda neman su yi tawili. To a nan kamar yadda al-Imam Tahir ibn Ashur ya faɗa, tawili ba wai tawili ba ne babu kyau, ana maganan tawilin da yake canza nassi ya kore ma'anan nassi, wannan tawilin shine ba a so. Amma tawili da zai tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana girman Allah, wannan tawili ne wato wanda yake karɓaɓɓe. Sannan za ku samu in an ce tawili, malamai suka ce tawili shine Ga lafazi ƙarara, ga ma'anansa da ka sani a luga, sai ka canza ma'anan wannan lafazin ya koma wani ma'ana daban zuwa ma'ana majazi. Yanzu misali zan ba ku, Larabawa sun san haka. Idan na zo na ce maka kai, yanzu kamar sunan Sayyidina Umaru radiyallahu anhu, za ku ga muna karanta arba'un hadisin ko ana cewa an Abi Hafsin, daga baban Hafsa ko haka ma da ana fassara, subhanallahi. Za a ce an Abi Hafsin, ba Abi Hafsin ba baban Hafsa ba ne, saboda Sayyidina Umaru yana da suna Hafsa. Da in an ce an Abi Hafsata, to sai ka ce baban Hafsa, amma an Abi Hafsin ana nufin baban zaki. Alhafsu a Larabci shine zaki. To in an ce Sayyidina Umaru an Abi Hafsin, ana nufin daga wannan babban jarumi. Su kuma mutanen mu ba su sani ba, tunda Sayyidina Umaru yana da suna, yana da ya mai suna Hafsa, sai ya ce daga baban Hafsa. Ba haka ba ne. To kaga Sayyidina Umaru an ce baban zaki, Sayyidina Umaru ya haifi zaki ne? Ai shi mutum ne. Amma wannan ana gwada maka kinaya ne na ƙarfi. Kamar ka ce kai, ra'aitu asadan yasuqu sayyara, na ga zaki yana tuka mota. A ka'ida kai ka san zaki baya tuka mota, wa yake tuka mota? Mutum. To daga an gaya maka haka, ka san ana sifanta wannan mutumin da zaki ne saboda ƙarfinsa. Wannan shi suke kira isti'ara ko suke kiran shi tashbihi malaman balaga. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi zaka samu manzon Allah shi kansa yana yin tawili. Hadisin nan na Adi bin Hatim At-Ta'i wanda ya zo ayar da muka fassara ta a cikin Suratul Baqara, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kulu wa shrabu, akan azumi, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswad min al fajr, har sai farin zare ya bayyana muku daga bakin zare. Shi sahabin da ya ji ayat ta faɗa haka, bakin zare da farin zare, sai ya je kasan fulansa, sai ya nemo bakin zare, sai ya nemo farin zare, sai ya sa sa ƙasa. Da haka idan an yi an kira gashi alfijir ya keto, sai ya dinga yin, tunda an ce sai ka ga farin zare daga bakin zare sannan ka daina cin abinci. Da haka sai da ya sa su a kasan fulansa, sai ya dinga ɗagawa yana kallo, ya ga zai iya bambance fari da baki. In bai bambance ba, sai ya mayar da fulansa ya ci gaba da bacci, har sai da ya ga ya bambance fari da baki. Washe gari da ya samu Annabi, sai Annabi ya dariya, sai ya ce inna wisadaka la'aridun dawil, lallai fulan nan naka ga faɗi ga girma. Annabi ya ce ba bakin zare da farin zare ake nufi ba, alkhaidul abyadu ana nufin farin zare, amma ana nufin alfajrus sadiq. An gane? Sannan alkhaidul abyad aswad shi kuma bakin zare ana nufin alfajrul kazib. Kaga manzo Allah sai yi tawilin farin zare, yayi tawilin bakin zare. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi tawili. Sannan zaka samu sahabbai sun yi tawili, kamar Sayyidina Abdullahi bin Abbas, zaka ga yayi tawilin yawma yukshafu an saqin, ranan kiyama, ranan da za a kwaye kwanji. Wasu sai suka ce Allah zai kwaye kwanjinsa, kowa zai ga kwanjin Allah. A'udhu billahi, Allah da kwanji? Wani irin Allah ne wannan? Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Sai na Abdullahi bin Abbas sai ya ce ma'anan ayan nan yawma yukshafu an shiddatin, ranan da za a shiga tsanani mai ƙarfi. Sannan sai da tuna Aisha radiyallahu anha tana da hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, ita ma suna yin tawili. Manzo Allah yana faɗa, ya ce wa matansa wata rana ya tara su, sai ya ce asra'u kunna lihaqan bi adwal kunna yadan, wacce za ta fara saduwa da ni bayan na rasu, in ji manzo Allah, ya ce a cikin matana wacce za ta biyo bayana, wacce ta fi ku dogon hannu. Matan manzo Allah sai suka ɗauko kara, kowa tana gwada tsayin hannunta, tana gwada tsayin hannunta, tana gwada tsayin hannunta. Akwai matar manzo Allah sai da tuna Zainab, mace ce mai yawan kyauta, tana yawan ba da kyauta, ita ta fara rasuwa. Sai da ta rasu, sai na Aisha ta ce oho, tsayin hannun nan ba tsayin wannan ba ne, ana nufin tsayin hannu. In zaka ba da kyauta ba sai ka yi haka ba, ka yi miƙar gaba ɗaya. To shi manzo Allah yake nufi. Kaga nan ma matan manzo Allah sun yi tawili. Al-Imam al-Bukhari yayi tawilin kullu shay'in halikun illa wajha, kowane abu zai kare sai zatin Allah. Yace wajuhu a nan ana nufin mulkuhu, ba ana nufin fuskan Allah ba, ana nufin wato mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a nan a cikin ayan nan, a lura ga wata latifa, ba mu san ko da ita za mu ƙara aya ɗaya ba. Wannan latifan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warrasikuna fil ilmi. Wa ma ya'lamu tawilahu, babu wanda ya san tawilin waɗannan ayoyi, illa Allah, sai Allah, warrasikuna fil ilmi, sai kuma malamai tabbatattu a cikin ilimi. Malamai sai suka ƙara wa juna sani, sai suka ce me ake nufi da shin da Allah ya ce ba wanda ya san tawilinsa sai Allah, a tsaya iya nan, warrasikuna fil ilmi, malamai su kuma ya na amanna, sai su ce mun yi imani, ko kuma wawun din jikin warrasikuna ɗin nan wawul adafi ne ko wawul isti'nafi?
Idan an ce wawul isti'nafi, ita ce wawi da take nuna sabon magana zai fara, sabon magana zai fara in an ce wawul isti'nafi. In an ce wawul adafi kuma, ana nufin an yi adafin wani abu, an dora wani abu akan wani abu. Misali, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati wat ta'ibina wat ta'ibati. Wannan wawun din, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, wawun ɗin nan wawul adafi ne ko wawul isti'nafi? Wawul adafi ne. In an ce kuma ana nufin wawul isti'nafi, kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah yake cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku, wa yu'allimukumullah, wawun ɗin nan wawul adafi ne ko wawul isti'nafi? Zaka ga wawul isti'nafi ne. To wannan ayar da Allah ya ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, wawun ɗin nan wawul adafi ne ko wawul isti'nafi? Jamhurin malamai sun tafi akan cewa wawul adafi ne, ba wawul isti'nafi ba. Ma'ana Allah ya san tawilin, sannan kuma ya sanar da wasu malamai waɗanda suke su ma niƙaƙƙu a cikin harkar shari'a, su ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da su wannan tawili. Allah ya samu dace. Akan kalla karanta mana rabbana la tuzigh qulubana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, Allah kar ka karkatar da zukatanmu, Allah kar ka karkatar da zukatanmu bayan ka shirye su, ba da iza hadaitana, bayan ka shiryar da mu, wa hab lana, Ubangiji ka ba mu, min ladunka, daga gurinka, rahmatan, rahma, innaka, lallai kai Allah, antal wahhabu, kai ne alwahhabu tabaraka wa ta'ala, mai yawan ba da kyaututtuka ga bayinsa lokacin da ya so, a san da ya so. Hadisi ya tabbata daga matan manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da tuna Ummu Salama radiyallahu anha tace kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika, ya Ubangiji mai jujjuya zukatan bayi, ka tabbatar da zuciyana akan addininka. Sun makara, sai manzo Allah ya karanta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, Ubangiji kar ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu rahma daga gare ka, lallai kai ne al-wahhab. Mun kai minti nawa? Na'am, sannan hadisi ya tabbata daga Sa'id bin al-Musayyib daga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko ya kasance, kana ya kasance, izastai kaza min al-laili, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da daddare, qala, sai ya ce la ilaha illa ant, babu wani abun bauta da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, Allahumma, ya Allah, inni astaghfiruka li zambi, Allah ina neman gafaranka akan laifina, wa as'aluka rahmatan, Allah ina roƙonka rahma, Allahumma zidni ilman, Allah ka ƙara min ilimi, wala tuzigh qalbi, kar ka karkatar da zuciyana, ba da iz hadaitani, bayan ka shirye ni, wa habli min ladunka rahma, ka bani rahama daga gare ka, innaka antal wahhab, lalle Allah kai ne al wahhab. Al-imam al-Qurtubi ya ce wa hab lana min ladunka rahma, Allah ka ba mu rahama daga gare ka, ai min indika, daga gare ka, wa min qibalika, daga kuma gurinka, tafaddulan, ka ba mu rahaman nan tafaddulan, saboda falalanka, la an sababin minna, ba saboda wai wani sababi wai mun cancanta ka ba mu rahaman ba, wala amalin, ba wadan wani aikin mu ba ne. Yan uwa, ku lura da kyau, duk rahama da ka ganta, duk rahama da ka ganta ta Allah Tabaraka wa ta'ala, babu wanda aikinsa yake sa shi ya samu rahaman Allah, babu. Manzo Allah ya gaya mana hadisi karara ya ce la yudkhilu ahadan minkum amaluhu aljannata wala ana illa bi rahmatillah, babu wanda aikinsa zai sa shi a aljanna sai dai in rahmar Allah. Manzo Allah ya ce ko da ni, in ka ganka Allah ya maka wani abu, kar ka ɗauka ka cancanta. Da haka ka daina yin sallah kana zuwa ka ɗauka kaman kana biyan bashi, to Allah na yi sallah a ba mu lada. A'a, kai burin ma tukunna a karɓa na farko, kai burin a karɓa. Sannan bayan wannan, yan uwa, shi rahamar Allah da kuke ganin ta, yan uwa, mu dinga neman rahamar Allah. Wata rana Annabi Musa alaihi salam, dan uwansa Annabi Harun sai ya riga, kun san Annabi Haruna ya riga Annabi Musa rasuwa.
Da ya rasu, Annabi Musa ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Lokacin da ya ɗauki gawan Annabi Harun zai sa shi a cikin kabari, sai yana ta kuka, yana ta kuka saboda tausayin Annabi Harun. Sai Allah ya yi wa Annabi Musa wahayi, sai ya ce masa, ya Musa, ya kai Annabi Musa, ya ce lau azintu li ahlil quburi an yukhbiruka, da a ce zan gaya wa mutanen da suke cikin kaburbura su baka labari bi luɗufi, su baka labarin irin luɗufi na da tausayi na bihim, yadda nake jin tausayin wanda yake cikin kabari, la akhbaruka, wallahi da sun baka labari ya Musa. Me za su baka? Yace za su gaya maka lam ansahum, ban mance da su ba ma, ala zahiril ardi ahya a marzuqina, suna raye a doron ƙasa. Allah ya ce ina jin tausayin su, ina azurta su. Yace a fa ansahum fi batinil ardi maqburina, yanzu kuma an sa su a cikin kabari su su kadai, kuma sai in mance da su. Yanzu da ni da kai wa yake ba mu lafiya? Allah ko? Wa yake ciyar da mu? Wa yake shayar da mu? Duk abin da muka samu wa ya ba mu? To Allah Tabaraka wa ta'ala bai mance da ni ba, tare da ina kallon dan uwana fa, in Allah ya so zai taimake ni, in Allah ya so zaka taimake ni, amma duk da haka Allah bai mance da ni ba. Ya kake ganin lokacin da ka samu wahasha an sa ka a cikin wannan ramin kabarin zururu kai kadai, sai Allah ya mance da kai? A lokacin ne zaka gane zai tuna da kai tabaraka wa ta'ala. To Allah yake ga Annabi Musa, kar ka damu da Annabi Harun saboda kaga yayi wannan, ban mance da rayayyu ba ma suna doron ƙasa, ballantana wanda suke cikin kabari su kaɗai. Allah ya ce ya Musa, ya Annabi Musa, iza matal abdu, idan mutum ya mutu, lam anzur ila kasrati ma'asi, bana kallon yawan sabansa, walakin anzur ila qillati hilatihi, nakan duba ƙarancin wayansa ne a cikin kabari, bai da wayo shi shi kadai. Yace Allah in na duba, Allah ya ce in na duba wannan sai in gafarta masa. Bana kallon yawan laifinsa, bana kallon yawan sabansa, ina kallon rashin wayansa da rashin dabararsa a cikin kabari, saboda bai da kowa sai ni kadai a lokacin. Tabaraka wa ta'ala. Annabi Musa da ya ji wannan yayi farin ciki, sai ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, min ajli zalika, saboda haka ne ma summita arhamar rahimina, muka yi ambatanka kai ne arhamar rahimina. Haka rahamar Allah take, kar ku yanke. Allah yana faɗa, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina da kuka zalunci kanku, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, duk zunubin da kai Allah zai yafi, innahu huwal ghafurur rahim. Ba wai ana so a yi zunubi ba ne, amma bari karanta muku wani hadisi. Manzo Allah ya ce, wannan hadisi akwai abin ban mamaki kusa da ba da annabi ba ne ya faɗa, ba yanda za mu yi, amma annabi ne ya faɗa. Allah ya ce a cikin hadisin, laulam tuznibu, da ba dan kuna zunubi ba, la zahaba Allahu bikum, da Allah ya tafiyar da ku, wala ja'a bi qaumin, ya kawo wasu mutane ya zunubu na su dinga zunubi. Haka Allah yake so. Fa yastaghfiruna, in sun yi zunubin sai su nemi Allah ya gafarta musu, fa yaghfira lahum, ya gafarta musu. Ma'ana in kai kace ku lura duk mutanen da suke samun iddirabi a rayuwa, kaga sun canza da addini, su ce sun zamanto wani abu tsanani ne a addini, ai ni sai na yi kaza, sai na yi kaza. Manzo Allah ya ce addinin nan sauƙi ne, wanda ya ce zai ja shi to addini zai kifa shi. Addini yana da sauƙi, a ba addini a hankali. Amma ba fa ana cewa kuma dan kaji an ce in ba kwa zunubi za a kawo wasu ba, sai ka yi zunubin kuma ka tafi kana zunubin, kaga an samu ero ko? Da haka ba ana nufin mutum ya yi zunubi ba, amma ka dinga sawa a ranka duk zunubin ka kuma Allah zai iya gafarta maka. In dai ka mutu baka shirka, in dai mutum ya mutu baya shirka, to duk zunubi Allah zai iya gafarta masa. Mu rufe da kissan wani mutum. Akwai wani bawan Allah a garin Makka aka yi shi a lokacin zamani da ya shige a baya can sosai. Sai ya zama na mutum ne mashayin giya sosai. To sai ya zama na hatta a cikin gari an tsane shi saboda yawan shan giyansa, yana yawan shan giya. Sai ya rasu. Tun da ya rasu sai aka rasa wanda zai masa sallah. Ɗansa kuma mutum ne na gari, kowa ya ƙiya mai sallah akan gawansa. Da haka ɗansa ya ja gawan ya yi ta janta har sai da ya fita, ya sa ta irin keken turawan nan, har sai da ya fita da ita wajen gari a jikin makabarta, yana jiran ya gaya zai iya wanke ta, ya mata sallah, ya birne ta. Yana cikin wannan halin sai ga wani balaraban ƙauye yana kiwo. Sai ce, bawan Allah, kai baka samu wani wanda zai taimake ka ya taya ka wanke gawa ba, ku yi sallah tare? To ba zai iya ce masa babansa mashayin giya ba ne. Duk abin da ya tambaye shi sai ya ce masa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balaraban ƙauyen ya tura dabbobinsa gefe, suka zo suka wanke gawan. Bayan sun wanke gawan suka sa ta a kabari. Balaraban ƙauyen sai aka ga ya tsaya kan kabari. Shi mutumin ɗan ya ce sai na ga balaraban ya tsaya kan kabari, amma ban san me yake faɗa ba, sai na ga ya yi haka kawai yana addu'a, sai ya shafa sai ya tafi.
Shi ɗan ya koma, bayan ya koma da daddare sai ya mafarki da mahaifinsa, sai ya ga mahaifinsa a cikin lambu haka mai kyau yana ta yawo. Ya ce, "A babu, ga halin da na san ka kana yi a duniya, ya aka yi kuma yanzu ga ka a lahira, ga halin da na ganka?" Sai ya ce masa, "Allah ya gafarta min saboda addu'an balaraban ƙauyen nan." Da haka sai ya shigo cikin Makka. Da ya shigo cikin Makka yana ɗawafi, kwatsam kawai sai ya ga wannan balaraban shi ma yana ɗawafi. Sai ya ce, "Kai nake nema." Ya ce, "Da kai muka birna mahaifina jiya, kaji kaji halin mahaifina, amma kuma ga mafarkin da na yi, ya ce Allah ya gafarta masa saboda addu'anka. Wace addu'a kai akan kabarin?" Sai ce, "Wallahi ni ba wace addu'a na yi ba, ni dai na tsaya akan kabarin na ce, Allahumma ya Allah, in nazala bi daifun akramtuhu, in baƙo ya sauka guri na nakan girmama shi. Wa haza daifukan laila, to wannan mamacin yau Allah baƙonka ne. Wa anta akramul akramina, Allah kuma kai ne mafi karamcin masu karamci. Fa akrimhu, Allah ka girmama shi." Shikenan sai ya tafi. Ya ce to haza huwa, da wannan addu'an aka yafe. Kaga da shan giyan da komai da komai an goge saboda addu'a ɗaya. To da haka wannan husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah, mu yi ta kyautatawa Allah zato, kar ya zamana kullum muna kallon Allah a mazaunin wani God of wrath, ubangijin fushi. Ai mun je kaman Allah yana jiran mu, in mun je lahira zai babbaka mu. Me yasa? Ba wanda za a babbaka insha Allah. Dukkan mu in ma za mu babbake dai mu babbake da ni'imar aljanna insha Allah, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Dama annabi ya ce mana, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Kowannen ku zai shiga aljanna sai wanda ya ki. In ga baka shiga aljanna ba, kai ne baka so, in ji annabi. Kila wa man ya ba ya rasulullah, wa zai ki shiga aljanna? Manzo Allah ya ce, man ada'ani da khalal jannata, wanda ya bi ni ya shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya ƙi bi na kuma, faqad aba, ya ƙi ya shiga aljanna. To a nan ma ku duba wani karatu na annabi, hikima irin na annabi. Ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya ƙi ya bi ni kuma ya ƙi ya shiga aljanna. A ka'ida me ya kamata ya ce? Zai shiga wuta. Kun gane? Annabi sai ya ƙi ya ce za ka shiga wuta, sai ya ce in ka ƙi ka bi ni, ka ƙi ka shiga aljanna. Ma'ana in ka ƙi za a iya sa dole kuma ka shiga insha Allah. To Allah ya sa muna daga cikin wanda za su shiga, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin. Za mu ba baban mai cika mana da addu'a. Akar makalla, bismillah, a dan ja mana.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abin da muka ji na haƙuri, Allah ya sa mu yi amfani da shi.
Amin.
Allah ya sa wannan zato da malam ya mana, muna yin wani mummunan aiki, Allah ya sa mu gyara.
Amin. Hafiz.
Allah kuma ya yarda da malam ɗin, mu ma ya yarda da mu. Shi ma da yake mana wannan karatun, Allah ya sa ya yarda da abin da yake faɗa.
Amin.
Allah muna godiya gare ka da kawo wannan lokaci. Allah ya sa mu gama wannan azumi lafiya.
Amin.
Allah kuma karɓi addu'o'inmu, karɓi addu'o'inmu, duk abin da muka yi na alheri Allah ka yarda da shi. Allah ya kiyaye mu dukkan kurakurai albarkacin sayyidina Muhammadu Rasulullah.
Rasul.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha da salatul Fatiha.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Hamdan yafuqu wa ya'lu wa yafdulu hamdal hamidin. Alhamdulillah. Allah ya maimaita mana, Allah ya kai mu gobe lafiya. Ina malayin agajin kunnan da Allah masu wannan ya kamata su.